Bismillahirrahmanirrahim. Matata ce. Babi na 12. Tana tsaka da wannan tunanin kaka ta fito tana cewa, "Wa nake ji ina sallah kamar Nasmin ɗiyar albarka?" Da fara'a Nasirin ta ce, "Eh, ni ce kaka." Kaka na shimfiɗa tabarma ta ce, "Shi ne kika tsaya a tsaye kamar baƙuwa? Wa nake gani hannunki kamar fi'ilar yarinyar nan? Garin ya kika fito musu da 'ya Nasnim? So kike ki mana buƙulu? Yarinyar da ko tsakar gidan na ji an ce ba a fita da ita? Shi ne za ki kwaso ki taho musu da 'ya wannan anguwar tamu ta ghetto area? Na ji suna cewa sanadin su kore ki." Nasirin na zama tana dariyar yadda kaka ta faɗa ghetto area ta ce, "Ita fa Momin da kanta ta yarda na taho da ita." Mama Laure na zama ta ce, "A'a to shi kenan. Ai ni fa har mamaki nake yadda Hajiya ta karɓe ki. Kin ko san halin matar nan da ƙin sakarwa mutane fuska? In kin ga walwalarta da fara'arta to a wajen ɗanta ne ko aminanta masu kuɗi irinta." Tana murmushi ta ce, "Kaka kenan." Daidai mama ta fito alamun wanka ta fito, tana ƙarasowa ta ce, "Nasirin, ba dai wannan ba ce yarinyar?" Ta faɗa tana kallon kyakkyawar balarabiyar yarinyar da ke hannunta. Tana washe haƙora ta ce, "Eh, ita ce mama, daman na faɗa miki zan kawo miki, yau dai kin ga Bilata." Mama ba ta san sanda ta ƙaraso tabarmar ba tana zama idonta a kan Bila, da ita ma ita take kallo. Kallon Nasirin ta ta kalli Bila. Miƙa hannu ta za ta ɗauke ta ta maƙale jikin Nasirin. Wata nannauyar ajiyar zuciya ta sauke tana ƙara kallon Bila, a ranta ta ce, "Ko dai idanuwana ne suke gane min ba daidai ba game da kamannin yarinyar nan?" Ƙara kallonta ta yi ta ga confirm kamannin shi take gani a fuskar yarinyar, tare da yanayin kamannin su Nasrin ɗin. Saurin barin tunanin wannan ta yi ta ce, "Masha Allah. Allah ya raya ta ya sa mai tausayin al'umma ce. Don Allah Nasrin, ki ƙara kula da yarinyar nan sosai, ki ƙara riƙe ta da amana. Ina jin wani baƙon al'amari na musamman, ko in ce wani ɓoyayyen al'amari a ganin yarinyar nan. Sai ya tuno min abubuwan da suka wuce, duk da ba masu mantuwa ba ne a cikin ƙwaƙwalwata da zuciyata, saboda muhimmancinsu da girmansu. Insha Allah Mama, kawai Nasirin ta faɗa, don ta san ko ta tambayi Mama wani abu ba za ta faɗa mata komai ba. Wajen ƙarfe 5 Momi na zaune tana duba wasu files ta ji an kaɗa doorbell. Shiru tai, ana sake kaɗawa ta ba da umarnin shigowa. Jin shiru kusan minti 2 ba ta ga kowa ba ya sanya ta ɗagowa tana kallon side ƙofa. Kafin ma ta yi wata-wata ta ji an rungumo ta ta baya. Kaɗan ya hana ba ta tsorata ba, tunowa da mutum ɗaya ne mai yi mata haka ya sanya ta sakin murmushi ta ce, "Habibi, zuwan bazata haka ba sanarwa?" Yana juyowa ya ce, "Kin san na fi son kullum na dinga ba ki surprise Momi na." Ya faɗa yana kama hannunta suna zama. Kallon shi take cike da so da zallar soyayya ta ce, "Ka ga yadda kai kyau Habibi, kai fa daman Egypt ta fi amsar ka." Yana yatsuna fuska ya ce, "Kuma ni na fi jin daɗin zama kusa da ke." Tana shafa fuskarsa ta ce, "Yanzu to ba ga shi ka dawo ba uban ɗamfara sai ka ce mace ko yarinya." Yana kwancewa samar kafaɗarta ya ce, "Na yi missing ɗinki mamina. Ina my Bila?" Sai sannan Momi ta tuno da Bila sun fita, cewa ta sun je su dawo ita da mai renonta. Ba shiri ya miƙe zaune ya ce, "Sun fita da nanny fa kika ce Momi. Garin ya kika bari aka fita da ita?" "Kwantar da hankalinka, yanzu za su dawo, abin ya wuce tunaninka." Ba don ya so ba ya shiru, Momi da kanta ta yi feeding ɗinsa. Daddaɗan abincin da ta shirya masa da kanta cikin ƙanƙanin lokaci, tana ba su tana masa hira mai daɗi irin ta ɗa da uwa. Cikin siririyar sallamarta ta shigo, Momi da ke kai ma Aliyu loma ta amsa. Tana kallon su ita da Bila suna ƙarasowa. Hankali tashe Momi ta yi wa Nasirin nuni da hannu da ta yi maza ta yi sama. Sai dai kafin ta yi wani yunƙuri Bila ta ƙwara ƙarar murna tana cewa, "Daddy!" Juyowar da zai yi idon shi ya kai ga wacce ba zai taɓa mantawa da ita cikin rayuwarsa ba. Ƙwarewa ya wanda hankali tashe Momi ta dinga bubbuga bayansa. Har a ranta ba ta so ya ga Nasirin yanzu ba, ta san halin Aliyu sarai. Nasirin duk ta tsure, aje Bila ta yi cikin sauri.
Tana nufar sama kamar yadda Momi ta faɗa, sai dai me? Kafin ta yi taku biyu Aliyu ya cin mata, da ƙarfin gaske ya riƙo hannunta. Cikin tsananin ruɗu ta juyo tare da kallonsa kamar za ta yi kuka ta fara kiciniyar ƙwatar hannunta. Amma ta kasa. Tana shirin fashewa da kuka ta ce, "Don Allah ka sake ni, me na yi maka?" Cikin murya mai cike da karaya da nuna tsantsar damuwa ya ce, "Me na yi miki da zafi haka da za ki ɗauki hukuncin azabtar da ni? Bayan kin san ba zan taɓa iya jura ba, me ya sa Nabila, me ya sa kika guje ni? Kuma bayan Allah ya bayyana min ke kike ƙoƙarin sake guduna. Nunawa fa kike kamar ba ki san ni ba, ni ne fa Aliyunki, mijinki, uban 'yarki Bila da kika ci dogon buri a kanta. Don Allah ki yi haƙuri ki yafe min idan na yi miki wani laifi. Ba zan juri rashin ki ba Nabila, ina son ki, ina matuƙar ƙaunar ki, please my Bila." Mamaki ya gama cika Nasrin, ga riƙon hannun da ya yi mata har lokacin ƙoƙarin ƙwacewa take so ta yi. Ta ce, "Ni ka sake ni, ban san ka ba, ba sunana Nabila ba, ni sunana Nasrin." Ta ƙarasa faɗa hawaye na zubo mata don son ta ƙwaci hannunta. Ƙara matso ta ya yi jikinsa, numfashinsu na musanya da na juna. Kallon cikin ƙwayar idon ta yi, maganar ma ya nema ya rasa. Bai san lokacin da ya rungumo ta ba, wanda hakan ya yi daidai da fasa ihun Nasrin. Jin abin ta yi tamkar almara, wani namiji bai taɓa rungume ta ba, lokaci guda ta zauce. Wata irin gigitacciyar tsawa Momi ta daka masa ta ce, "Aliyu, ba ka da hankali?" Ba shiri ya sake ta, wanda da gudu ta ruga ciki. Yayin da shi kuma ya juya idanuwansa sun yi jawur wurin Momi ya nufa. Yana kamo hannunta cikin murya mai cike da damuwa ya ce, "Momi, wannan ɗin ma gizo ne ko shi ma gizon da na saba gani ne kamar yadda kike faɗa min? Duk lokacin da na ce miki na ga matata. Momi, ko dai da ke aka haɗa baki ake min wasa da hankali, iye? Ki ba ni amsa Momi, zuciyata tana gab da rabewa gida biyu." Ya faɗa yana jijjiga hannunta, gaba ɗaya jikin Momi ya yi sanyi. Rungumosa ta yi tana buga bayansa ta ce, "Kwantar da hankalinka Habibi, zan maka bayani ka natsu." Ta ya zan kwantar da hankalina Momi bayan ana neman a maida ni mahaukaci? Zaunar da shi ta yi tana kallon yadda zuciyarsa ke bugawa. Shi ya fi komai ba ta tsoro, tana kamo hannun shi ta ce, "Ka nutsu Aliyu, wannan yarinyar da kake gani ba Nabila ba ce, Nabila ta mutu." Cike da zaƙuwa ya ce, "Ba Nabila ba ce Momi, ke da bakinki za ki ce min ba Nabila ba ce? Momi, mahaukaci kika ɗauke ni ko me? Ta ya ba zan gane matata ba?" Tana ƙara kamo hannun shi da ya zare ta ce, "Wannan sunanta Nasrin, kamanninsu ne kawai iri ɗaya da Nabila. Amma wallahi ka ji na rantse maka ba Nabila ba ce." Kallon kin maida ni sakarai ya yi wa Momi ya ce, "Ba zan taɓa yarda da almarar nan ba Momi, wallahi matata ce. Ba za ku maida ni mahaukaci ba, ina ji ina gani, ko ma me kuka shirya sai na gano. Ni za a ce wa wai kamannin Nabila ne da ita? Ba ita ba ce, ashe kallon mahaukaci ake min ban sani ba Momi. Yaushe kika taɓa ganina a bola ina tsince-tsince? Impossible, wallahi sai an dawo min da matata." Yana gama faɗar haka ya miƙe da gudu ya bi bayanta. Momi na bin sa tana kiransa bai ko saurare ta ba. Bila ko duk ta yi wuri-wuri. Daga ta kalli Momi sai ta kalli dadinta. Ba abin da take gani sun bar wajen ne ya sanya ta bin su. Ita ma har haɗawa take da gudu. Banka ƙofar ya dinga yi amma tuni ta sa ki tunda ta shiga ta rufe ɗakin. Daman tana kukan abin da ya faru gabanta na faɗuwa har lokacin. Don wannan sabon abu ne a cikin rayuwarta. "Ki buɗe ƙofar nan Nabila, kar ki bari na ɓalla ta." Kawai yake faɗa. Momi hankalinta duk ya tashi. Riƙo sa ta yi ta ce, "Don girman Allah Habibi ka taimake ni ka natsu. Wallahi duk maganganun da na faɗa maka gaskiya ne, wannan ba Nabila ba ce." Bai ko saurari Momi ba har Bila ta zo tana riƙe ƙafafuwansa ta ce, "Daddy." Amma ina ba ta tata yake ba sai da ya gama buge-bugen kafin ya juya kaɗan ya hana bai take Bila ba. Ta ƙwala kuka ya fice daga wajen kamar zai tashi sama. Hankali tashe Momi ta ɗauke Bila da ke ƙwalla kuka, wanda har cikin ran Nasrin take jin kukan, amma ba ta jin za ta buɗe ɗakin don wasa. Da gudu Momi ta bi sa ganin halin da yake ciki. Sai dai kafin ta kai bedroom ɗinsa har ya kulle.
Turawa ta ta ji gam ga Bila da ke tsandara mata kuka. Dafa goshi ta tana nanata kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ƙyar Momi ta lallashi Bila har ta samu ta yi barci. Nasirin ba ta buɗe ƙofar ba, ko abinci ƙin fitowa ta yi ta ci. Haka Aliyu. Haka dai zuciyoyin mutane ukun nan Momi, Nasirin, Aliyu suka kwana kowanne da abin da ke damunsa a cikin zuciyarsa. Washegari da sassafe Momi ta buga wa Nasirin, sai da ta tabbatar Momi ce kafin ta buɗe. Kallonta Momi ta tsaya yi, ta yi wuri-wuri yayin da ta yi ƙasa da kanta ta ce, "Ina kwana Momi?" "Lafiya ƙalau, don Allah ki yi haƙuri a kan abin da ya faru jiya, an jima zan yi miki bayanin komai." Tana ƙasa da kanta ta ce, "Don Allah Momi ki daina ban haƙuri, ke ai uwa ce a gare ni." Momi na kama hannunta ta ce, "Mu je ki yi breakfast." Ba musu ta bi ta. Sai da ta dirar da ita dining tana shirin serving ɗinta, ta maza ta miƙe tana girgiza wa Momi kai. Ita sai ta ji nauyin Momin ma. "Ki ci da yawa, ina zuwa." Momi ta faɗa tana nufar ɓangaren Aliyu. Knocking ta dinga yi masa ya ƙi buɗewa. Cike da lallashi ta ce, "Don Allah ka buɗe ƙofar nan Habibi, ka fito ka yi breakfast please. Ba na jin yunwa." Ta jiyo muryarsa daga ciki. "Fushi ka fara da ni Habibi ban sani ba? Daman za ka iya fushi da Momi?" Bai iya cewa da ita komai ba, duk yadda Momi ta so ya fito ƙiyawa ya yi. Ba don ranta ya so ba ta rabu da shi. Ranar Momi ko wajen aiki ba ta je ba. Duk yadda ta yi da Aliyu ya buɗe ɗakin ƙiyawa ya yi. Duk ta damu. Lura da haka ya sa Nasirin ita ma yin sanyi. Ranar ma dai kowa haka ya yini jiki ba lakka. Don ma Bila ta rage wa Nasirin damuwa. Washegari Momi har ta rame, zuwa ta yi cikin kuka bakin ƙofar ta ce, "Kana so ka kashe kanka ka kashe ni Habibi. Ka san ba zan juri hakan ba, kai ke azabtar da kanka. Ni kuma zuciyata kake azabtarwa. Don girman Allah ka buɗe ƙofar nan na ci darajar haihuwar da na yi maka. Don Allah in ba so kake na kamu da hawan jini ba. Kwana 2 fa baka ci komai ba." Duk cikin kuka take maganar wanda har ya mance yaushe rabon da ya ga kukanta. Ai ko ba shiri ya buɗe. Hankali tashe ya kamo hannunta tare da girgiza mata kai ya ce, "Don Allah Momi ki daina yi min kuka, kin san ɗigar hawayenki a kaina tamkar zubar wutar azaba ce a gare ni. Me yasa za ki yi min kuka Momi, ki yafe min don Allah." Ya ƙarasa faɗa yana rungumo ta. Wasu siraran hawaye na zubo masa. Lallashin juna suka soma kafin Momi ta ce ta haƙura amma kar ya sake. Kamo hannun shi ta yi tana tausaya mai yadda ya rame. Suka nufi dining, da kanta take feeding ɗin shi. Tana ƙara lallashinsa. Nasirin ce za ta fito, da hannu Momi ta nuna mata da ta koma. Ba shiri ta koma. Ganin Aliyu don tsoron shi take Allah na gani. Suna tsaka da breakfast suka jiyo rangaɗaɗɗiyar sallamar Kawu Umar. Duk kallon juna suka yi. A nan Momi ta ce, "Yau kuma ko da wacce ya zo?" To masu saurare,